Ne nan kusan shi ya kamata ya zama farko, amma ya zo a tsakiya. Da yawa wasu ba su yin azumi sai su ce sai mun ga wata da idonmu. Me yasa? Shine Allah ya ce fa man shahida minkum shahara falyasumhu, duk wanda ya ga wata. Akwai bambanci akan shahida da shahada. Abinda ake maganan shahida yana maganan bi ma'ana hadara ne, duk wanda ya shigo watar, ba ana maganan duk wanda ya buɗe ido da ƙwayan idon sai kalli watar ba. Domin in duk wanda ya buɗe ido da ƙwayan idon sa ne ya kalli watar, to yaya za mu yi da makafi? Sai mu je mu gaggaishe su har gida, makaho huta abinka, wahalar da kai ake yi, ba kai ba azumi. Duk wanda ya zo da hujjan sai ka gani da idonka, to ya yi wuri ya yi bayani, makaho ba shi ba azumi. Abinda annabi ya faɗa wanda shine mafi sanin kowa da alkur'ani kuma mafi gwaninta a larabci, wanda shi da kansa yana ce ana afsahu man nadaka bidadi. Annabi cewa yayi, ya ce sumu li ru'yatihi wa afdiru li ru'yatihi, ku yi azumi in kun gan shi, amma ba ce bai ce in kai ka gan shi ba, sai ce li ru'yatihi idan an gan shi, wa afdiru ku sha ruwa ma li ru'yatihi idan an gani. Sai kuma annabi bai yi shiru a nan ba, sai ya muna aikace. A zamanin annabi wani ya zo ya ce masa ya rasulullahi na ga watan Ramadan. Manzo Allah ya ce a tashhadu an la ilaha illallah? Annabi ma bai san shi ba fa. Ya ce ka shaida babu mota daga sai Allah, ma'ana kai musulmi ne ba arne ba ne kai, ka zo ka dora mana aikin da ba na Allah ba. Ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Manzo Allah ya ce Bilal ku je ku sanar kowa ya tashi da azumi gobe. Manzo Allah ya gaskata shi, dole kowa ya gaskata shi. Wannan yana cewa ganin wata matuƙar mutum mai hankali ne ba mahaukaci ba ne, sannan ba belbel ba ne, don wani da an haska toci da ce la na ga wata wallahi na gani, ina ta ya ce ta nan ta yi, kuma sai ya dinga rantsuwa yana gani. To shi yasa ake son a samu mai hankali wanda ya gani za a tambaye shi yaya ma kalan wata yake. Kaga garin an ce masa ya ake ganin wata, sai aka bashi bairo sai ya yi o a ƙasa, ya yi o haka na gani, ya yi o, za a ce kai baka ga wata ba, baka ga wata ba a karma kalla o, ai kai kana labarin kwana 15 da ya gabata ne lokacin wata ya yi rawun, eh haka ne, shikenan an sallame shi. Shi yasa wanda ya ga wata ana so a sani waye ne wanda zai ga wata ɗin, ya sha wiwi? Domin akwai wanda in ya sha wiwi yana ganin sama a ƙasa, kuma ka saka hana shi ba. In ko bai sha wiwi ba, kana jin yunwa lokacin da ka gani? Shi ma ka san mai jin yunwa idan shi na ruwa ruwa, zai na kallo daga nesa nesa, kurkusa kurkusa. To zai a maka wa'innan tambayoyin. Na farko kai ba yunwa kake ji ba, da ita yunwa ita kanta kanwan hauka ce. Dan da kai ganin mutum na tafiya na surutu bai ma san me yake faɗa ba, yunwa kenan. Ko kaga yayi shiru tsit, sai an taɓa shi ya ce ikon Allah, shi ya ma manta shiru yayi, bai shaye-shaye, ba bacci ya tashi ba, sannan ba mahaukaci ba ne, mai hankali ne, ba arne ba ne, musulmi ne. Wannan ake so ya ga wata. Sannan akwai lokacin kallon wata ɗin, kallon watan nan kuma shine 28. Daren 28 ake fita kallo ko? Ko 29? Daren 29. 29, daren 29, ranar 29 kenan za a fita kallon wata. Idan an gani wannan ranar dole wata yana nan. Wannan ranar 29 dole wata yana nan. Don manzo Allah ya ce waye sumu li ru'yatihi wa afdiru li ru'yatihi fa in gumma alaikum fa akmilul idda. In aka rufe muku bai ce in wata bai zo ba. Wannan ranar dole an haifi wata. Amma to da ba a gani ba annabi sai ce to ku bari ku cika cikan wannan watan na Sha'ban in sallah za ku ɗauka. Shawwal in ɗaukan Ramadan ɗin za ku yi. To sai a haƙura sai ya cika. Amma daga lokacin da aka zo aka ce an ga wata, musulmi suka yi ijima'i suka gani, to wajibin musulmi ne kowa ya ɗauki azumi. Wajibi ne a ɗauki azumi.
Amma da a ce za ka je ka ga wata kai kadai, ka zo ka ce ka ga wata, amma ka tambaya a ƙure ka, to ko da ka gani ba za ka yi azumi ba, domin ba za ka saba da ijma'in musulmi ba. Amma da gari da su gani, sai wasu gari su ce ba su gani ba, ku garin ku ku yi azumin ku. Wanda da yana daga cikin matsaloli na jahilci da aka samu, za a ga wata a Najeriya a gani kuru-kuru, kawai wani ya ce wai a kira Saudi sun gani, in an ce ba su gani ba sai ce wa ba mu gani ba. Addinin mu bai rataye da Saudi ba. Addinin mu yana nan a cikin Alkur'ani, yana nan a cikin hadisin Annabi Muhammadu. Duk wanda ya zo da wani abu sai ya bi Alkur'ani ne, ya bi hadisi, za mu bi shi. Saka ba a kafa addini wa ce wai ai gari kaza ne, me yasa a gari kaza, me yasa a gari kaza? Haka wani ma ya zo wai Allah ya sauke. To maganan gari kaza gari kaza, addini bai gari, yana cikin Alkur'ani da cikin hadisan manzon Allah da maganganun malamai. Saka in mu mun ga wata a Najeriya, to za mu yi azumi ko da ba a gani a ko ina ba, mu ya wajaba a kanmu. Sai haka da a ce za a ga wata ɗin, to azumi ya wajaba mu kowa. Shi yasa Allah ya ce faman shahida minkum shahra falyasumhu. To ranan da ake ce masa yawmu shakki shine ranan da ya kamata a ga watan ba a gani ba, 29, wannan washe gari na 30 ɗin, wannan washe garin shine ranan yawmu shakki, dan za a iya ana zaune kuma ga watan. To idan an ga wata ya za a yi? To duk gari sai kowa ya kama baki. Idan kowa ya kame baki bayan an gama watan Ramadana ɗin nan cif, bari a ƙara ɗayan nan ba, sai a tsaya a yi sallah, sai kowa ya rama ɗaɗɗaya. Amma kuma idan har aka zo aka ce kai an wayi gari an ce ba za a gani ba, ka kwanta bacci tun da magariba ko rashin lafiya ko wani abu, da safe ka tashi ka ji garau, ka buɗe ido ka zo ka sha kunu, ya ka ce maka to ai an ga wata jiya, sai ka ce to ni ma ina azumi. A'a, baka da azumi. Sai ka kame bakinka, baka yi niyya ba, saka baka da azumi, kuma ba za ka ci abinci ba. In ka ci abinci ka yi laifi, baka kyauta ba. Sai in an sha ruwa kai ma ka sha ruwa da musulmi, sai ka ɗauki niyya bayan azumi za ka rama ɗaya. Shi yasa dole in mutum aka ce yau